نبينا بنور وادينا.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Yaya matsayin haɗa mutum da Allah akan yayi abin da yake cutarwa ne a gare shi? Yaya ake yi wa wanda ba musulmi ba ta'aziyya idan an yi masa mutuwa? Gobara ta tashi a makarantar gwamnati har waɗansu ɗalibai sun rasa rayukansu. Shin wane ne da haƙƙin biyan diyya? Kaɗan kenan daga cikin tambayoyin da in Allah ya so za ku ji amsoshinsu a cikin shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin, wanda ya saba zuwar muku daga sashen addinin Musulunci na wannan gidan rediyo. Sunana Habib Ja'far Madobi, kamar kullum Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa shi ke amsa waɗannan tambayoyi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
نبينا محمد نبينا بنور وادينا.
To kafin mu shiga cikin shirin, bari mu fara da bayani akan manyan laifuffuka a addinin Musulunci kamar yadda suka zo a cikin littafin Kitabul Kaba'ir na Imam Zahabi. Inda a yau Malam zai faɗakar da mu munin laifi na 30, wato cin mushe.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Al'imamu Zahabi ya kawo manyan laifuffuka a cikin wannan littafi nasa Kitabul Kaba'ir da ke kunshe da bayani akan manya-manyan laifuffuka wanda sun kai 70 da kusan shida. To malam ya kawo mana laifi na 30, shine cin mushe. Mun san koyarwa ta addinin Musulunci ya hana mu cin mushe da shan jini wanda ya biyo wuƙa da kuma naman alhanzir. Wanda dama da wuya ka samu musulmi yana mu'amala da mushe, sai dai in bai sani ba. Da haka ya kamata mu lura da kyau wajen namummuka da muke ci, cewa mu tabbata an musu yanka irin wanda Musulunci ya amince. Kuma mu tabbatar da cewa waɗanda suke yankan su ma sun san ƙa'idar da ake bi in za a yanka abu a addinin Musulunci wajen wasa wuƙa da sa gabansa gabas da yin bismillah da kuma a tabbatar ya yanku. Mala ya kafa hujja da aya ta 145 a cikin Suratul An'ami. Sannan ya kafa hujja da hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa ba zai shiga aljanna ba wanda ya ƙiba da naman haram, ko dukan gaggar jikin da ya ginu akan wato haram, wuta tafi cancanta da shi. To a nan haram iri biyu ce, akwai haram ta cin nama da Allah ya haramta kamar masu cin alhanzir da masu shan jinin mushe da kuma masu cin mushe ɗin gaba ɗaya kuma suna sane. Sannan kuma da waɗanda suke amfani da dukiya ta haram wajen ciyar da kansu da yi wa kansu tufafi da riƙe rayuwarsu. Sannan ya ce malamai sun yi ijima'i akan haramcin yin caca korido, wanda kuma ya ce hujjarsu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya wasa birnar da shiri to kamar ya kwaɓa hannunsa ne a cikin naman alhanzir da jininsa. Suka ce to wannan ya nuna haramun ne, domin kwaɓa hannunka a jikin naman alhanzir da jininsa, ko kuma naman alhanzir, mutum ya kwaɓa jikinsa da naman alhanzir ko ya kwaɓa hannunsa da naman alhanzir da jinin alhanzir, wato laifi ne kenan. Da haka wajibi ne mu san abubuwan da muke ci da abubuwan da muke sha sun dace da koyarwa ta addinin Musulunci.
Masha Allah, Allah ya saka wa malam da alkhairi, amin. Za mu fara wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi da tambayar da ta fito daga Abdul da ke Mariri. Akarmakalla ya ce yana kasuwanci ne da waɗansu waɗanda ba musulmi ba. Ya ce to shin idan an yi musu mutuwa, yaya zai yi wajen yi musu ta'aziyya?
To Musulunci bai hana mutum ya yi alaƙa ta siya ko ta siyarwa ko ta makotaka ko ta wajen aiki ko ta wajen karatu ko ta gidan zama ɗaya ba da wanda ba musulmi ba. Abin da ya kamata ka kiyaye shine ka kiyaye naka addinin kuma kai masa mu'amala ta cikin naka addinin. Wato in ka riƙe addininka da kyau, to za ka zauna da kowa lafiya. Domin addininka ya hana ka cuci wanda ba musulmi ba, kuma ya hana kai masa mummunan makotaka, kuma ya umarce ka da kai masa kyakkyawan mu'amala. Kamar yadda ya faru ga Nana Asma'u, ya Sayyidina Abubakar, mahaifiyarta bata musulunta ba. Sai ta kawo ziyara wajen ‘yarta, sai ‘yarta ce sai na tambayi Annabi ya zan yi mu'amala da ke tun da addini ya bambanta mu. Sai Allah ya saukar da la yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Da haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta mata wannan aya, ya ce babu laifi ki je ki kyautata mata. To don haka wannan da ita malamai suka buɗe ƙofa kan cewa mu'amala ta zamantakewa mai kyau Tsakaninmu da waɗanda ba musulmi ba akan koyarwa addininmu, to wannan yana da kyau. Idan ba shi da lafiya, ka je ka duba shi. Idan abin farin ciki ya same shi, ka taya shi murna. Idan abin damuwa ya same shi, ka taya shi jaje. Idan yana jin yunwa, ka ba shi abinci. In yana jin ƙishirwa, ka ba shi ruwa. In yana buƙatar wani taimako a gare ka, ka taimaka masa. Wanda malamai da yawa suna ga wannan taimakawar da kyakkyawan zama ɗin zai iya jawo ɗayan uku. Ko ya jawo ya musulunta saboda ganin yadda addininka yake koyar da halaye masu kyau, ko ku samu kyakkyawan zamantakewa da shi ta yadda ba zai cuce ka ba, za ka cuce shi ba, yana addininsa kana naka. Ko kuma na uku, ya kawo wato sassauci cikin gaba da ƙiyayya a zamantakewa ta rayuwa. Da haka kenan za ka iya zuwa ka yi masa jaje. Jajen shine kawai ka je ka taya shi baƙin ciki akan cewa ya rasa mahaifinsa, naka kana taya shi damuwa da ya shiga, amma ba za ka ce Allah ya ji ƙan wannan mutumin da ya rasu ba. Sai dai ka ce kawai kana taya shi baƙin cikin rabuwa da mahaifinsa, kuma Allah ya haɗar da shi da abin da ya imani da shi.
Na'am. Wannan kuma cewa ta yi, Malam, dan Allah ka gaya min haƙƙina akan iyayena. Sun haife ni ba tare da aure ba, a dalilin haka kuma na rasa mijin aure. Duk wanda ya zo sai a hana shi aure ni.
To wanda aka haifa ba ta hanyar aure ba a musulunci shi ake kira ɗa ko ‘ya ta zina. Wanda kuma a musulunci wanda aka haifa ta zina shi ba shi da wani laifi na ƙashin kansa. Domin laifi yana hawa kanka ne ta fuskoki guda huɗu. Na farko, kai ka yi zinar da kanka. Na biyu, ka sa a yi zinar. Na uku, a yi zinar a gaya maka ka amince cewa an yi daidai, wato goyon bayan zinar. Na huɗu, ka halatta yin zinar cewa ko da baka yi ba ko baka ce a yi ba, ka ce ya halatta a yi. Sannan ko ka ba da wata irin gudunmawa kowace iri ce da za ta bayi zuwa ga aikata zina. To ta waɗannan fuskoki guda biyar babu inda wannan yarinya ta faɗa, domin ita ba ta yi wa Allah kowane irin laifi ba, iyayenta ne suka yi laifi da suka ƙi haƙuri su yi aure, suka je suka sadu suka samar da ita. To kuma wannan abu ya riga ya faru, ya zama ƙaddara, saboda haka ta yi ƙoƙari ta gyara alaƙarta da Allah, kuma ta je inda ba a santa ba, wani yanki daban wanda ba za a tsaya binciken irin waɗannan abubuwan ba, ta je ta yi aurenta a can kuma ta ci gaba da bauta wa Allah. Allah ta'ala mai gafara ne, mai jin ƙai ne.
Na'am. Shamsuddin ya ce akramakallah, mahaifiyarsa dakta ce. Ya koyi yadda ake ƙarin ruwa da kuma allura a gurinta. Ya ce amma kuma shi gashi ba likita ba ne. Ya iya ci gaba da yi wa jama'a ko hakan ya saɓa wa shari'a?
Lalle ya saɓa wa shari'a kawai don ka koyi abu da ka je ka kama yi. In kana buƙatar ka yi allura ko ka yi ƙarin ruwa, lalle ka je tukunna ka shiga makaranta domin a koya maka kuma a baka shaida ta cewa kai ɗin za ka iya yin wannan a ilmance. Amma don ka iya abu, musamman harkar da ya shafi lafiya, baka samu wani lasisi ba ka je ka kama yi, wannan yana da hatsari ƙwarai da gaske.
Na'am. Sai tambaya da ta fito daga Abubakar Iliyasu Jogana, da shi kuma yake cewa akramakallah, ya matsayin haɗa mutum da Allah akan ya aikata abin da yake in ya aikata cutarwa ne a gare shi?
To lalle baya halatta a yi wa mutum magiya akan ya aikata abin da ya san zai cutu. Ko da an maka magiyar, to ka auna abin da ake maka magiyar a kai. In ka ga abu ne da za ka cutu a addininka, ko ka cutu a duniyanka, ko ka cutu a duka biyun, to kada ka yi. Domin Allah ta'ala ya hana a sanya shi kariya ga barin aikata alheri ko kuma abin da zai kai ga cutarwa. Wala taj'alullaha urdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas. Ko rantsuwa mutum ya ce ba zan aikata kaza ba, sai ga aikatawa ya fi alheri, to yayi kafarar rantsuwansa ya aikata. Hakanan wanda ya tambaye ku da Allah aka ce ku bashi, wanda ya maka magiya da Allah ka bashi. Haka wanda ya zo kuma ya yi maka wato abin nan roƙo da sunan Allah, shi ma ka bashi. To amma malamai suka ce wannan sai in kai ba za ka cutu ba in ka bashi. Kawai mutum ya zo ya tarar da kai da motarka, kawai ka yi fakin a jikin motarka ka tsaya, sai ce don girman Allah ba ni motar nan. Ai kaga shi ma ya san akwai girman Allah ɗin, kuma za a iya bashi motar don girman Allah ɗin. To amma ba haka al'ada ta ce kai tambaya kayan mutane kana haɗa su da girman Allah ba. To in ya baka mota shi ya zai yi? Ko ka zo ka tarar da mutum ya gama gidansa kaf, ya yi amarya zai tare, ka ce don girman Allah ba ni gidan nan. Ko ka ce don girman Allah ba ni rumfan nan taka ta kasuwa da duk abin da ta kunsa.
Kenan bai bayar ba ba yana nuna cewa baya ganin girman Allah ba kenan.
Yawwa, shine ma ganin girman Allah kai ai kakkai abin da zaka cutu. Kada a haɗa ka da Allah a sa kai abin da zaka cutu. Sai ka ce to ina ganin girman Allah amma kuma ban yi niyya ba.
Na'am. Sai tambayar da ta fito daga wani mai sauraro da yake cewa akar makalla gobara ta tashi a makarantar gwamnati har waɗansu ɗalibai sun rasa rayukansu. Shin akwai biyan diyya a mahangar musulunci? Idan kuma za a biya, wa zai biya?
To duk sanda gobara ta tashi a ko'ina ne tana da dalili, tana da sababi, ko na sakaci ko na ƙaddara. Idan an gano cewa tashin gobarar nan daga su ɗaliban ne suka tada gobarar kuma su ta cinye, shikenan babu wani abu, sun wa kansu, sun kashe kansu. In kuma an gano cewa wato wani sakaci ne aka yi, kamar masu girki ne suka yi girki ba su kashe wuta ba, sai wutar ta ruru saboda sanyi da ake yi ta fantsama ta ƙone gurare, domin dole ne a lokacin sanyi idan an gama girki, musamman girki na ɗalibai da ake yin sa a manya-manyan tukwane a cikin kicin, ko ƙaƙa harshen wuta yake ɗan ƙanƙani, idan wato iska ta kaɗa shi ya shiga cikin itatuwa ko cikin ganye ko ciyawa busasshiya, nan da nan zaka ga ya kama, kuma iska za ta sake kaɗa shi nan da nan ya tafi. To an gano masu girki ne suka yi sakaci wannan abin ya faru, ko suka yi kuskure wannan abu ya faru, to sai a duba wanda ya ɗauke su aikin. In kuma an gano cewa wani ne wayarin na wuta, sakamakon wayarin ɗin ko ba a yi shi yadda ya kamata ba, ko kuma a'a abu ne ya lalace aka sanar da gwamnati cewa wuta ta lalace akan hanya kaza, ba a je an gyara ba, har wutar ta tsinke ta faɗa kan wani guri, wuta ta kama mutane suka mutu, to duk wanda aka ga yana da hannu a ciki, to wannan alhaki ko diya ya koma kan wanda ya sabbaba. Idan ko bincike ya nuna cewa ba a gano hannun ɗalibai ba, ba a gano sakacin gwamnati ba, ba a gano kuskuren masu dafa abinci ko masu girki ba, ba a gano wani dalili ba, haka kawai wato abin ya faru, wanda da wuya kuma a ce babu dalili, sai dai dalilin ya ɓuya. To saboda haka sai a bawa Allah, ba wanda za a ɗora ma diya ko nauyin wannan mutuwa.
Na'am. Wannan kuma ta ce akramakallah aurenta ya mutu. To tana cikin idda kuma sai shedan ya ribace ta ta aikata fasikanci. Ta ce shin iddata ta lalace kenan?
To na farko idda ana yin ta ne ta hanya guda uku. Akwai idda da ake yi da watanni, wato wacce ba ta jinin al'ada ya ɗauke kwata-kwata ko ba ta yi kwata-kwata ta yi wata 3. Wacce take yin jini kuma har sai ta yi jini guda 3. Wacce take da ciki kuma sai ta haihu. To idan mace tana wannan fatarar cewa ciki gare ta sai ta yi zina kafin ta haihu ta gama idda. Ko wata 3 aka ce ta yi na idda sai ta yi zina a wannan tsakanin, ko kuma jini 3 ne take jira kuma sai ta yi zina. To idan wannan zinar da ta yi bayan ɗaukewar jinanan ne guda 3, to na farko ta yi istighfari na zina da ta yi da tuba, sannan kuma ta yi jini ɗaya na istibra'in wannan zinar da ta yi ko ciki ya shiga a sakamakon wannan zinar. Idan ko ta yi wannan zinar ne a farkon idda ɗin, wato kafin ta yi jinin farko da na biyu da na uku ta yi zinan, sai kuma jini ya zo ya zo ya zo sau 3, ko kuma ta yi jini a cikin jinanan nan guda 3 a tsakaninsu ne ta yi zinar, to wannan jinin da ta yi na gaban zinar ya tsaya a matsayin ci gaba da idda kuma ya tsaya a matsayin jinin istibra'i. Abinda za ta yi kawai dai, zinan da ta aikata ta san mugun laifi ta aikata, kuma mugun laifi hawa biyu, laifi tsakaninta da Allah da kuma laifi na cin amanar mijinta da ta yi wanda bata gama iddarsa ba kuma ta je ta aikata zina, da kuma zubar da ƙimarta da ta yi a matsayinta na mace, da ma wataƙila ya shafi iyayenta da 'yan uwanta. So da haka abin da ya rage mata kawai nadama da tuba da kuma alkawarin ba za ta sake aikata irin haka ba a gaba.
Masha Allahu. Mai wannan tambayar kuma yana cewa ne yana so akramakallah ka lissafa masa nau'in zantukan da idan mutum ya yi za a ce ya yi da mutum. Daga Anas.
To an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya yi magana a kan giba da hatsarin da giba take da shi. Sai ya ce ka gaya ma ɗan uwanka abin da baya so. Duk abin da mutum ba zai so ka gaya masa ba, to shine giba. Ko da kuwa yana da abin, dama shi giba ka faɗi abin da mutum ya yi ne ba a kan idansa ba, amma a gaban idansa ne ba za ka iya faɗa ba, ko in ka faɗa ba zai ji daɗi ba, shine giba. So da haka sai wani sahabi ya ce, ya Rasulallah, idan abin da na faɗa a kan ɗan uwana kuma yana yi fa? Sai ya ce, in abin da ka faɗa yana yi to shine giban, idan ko baya yi to wannan sunansa ƙage da sharri. Wato in ka ba da labari cewa mutum ya yi kaza alhalin bai yi ba, Wannan ba sunansa giba ba, sunansa ƙage da sharri. Idan ko mutum ya yi abin, ya aikata abin da ka faɗa, ko abin da ka faɗa na siffa ko na hali ko na ɗabi'a haka yake, to wannan shine ka yi giba da shi, wanda sai ka je ka nemi gafararsa da afuwarsa da yafiyarsa kafin Allah subhanahu wata'ala ya yafe maka. Sawa'un wannan abin da zaka faɗa akan mutum wani hali ne, misali yana da dogon gemu, ko yana sa wata riga, ko yana da wata siffa, ramamme ne ko dogo ne ko mai ƙiba ne ko lukuti ne ko siriri ko tsila ko wada ko darawada ko gajere ko mai zanzana ko kuma mai wata siffa ko mai wata kalar halitta, sai ka je kake muzanta shi da wannan abin da yake da shi, ko kuma wasu ayyuka yayi waɗanda yake na kurakurai ko na laifuffuka, kuma suka bayyana a gare ka, ka samu labari ko ka tabbatar an yi. Maimakon ka je da daddare ka yi addu'a, Allah, ɗan uwana wane ya faɗa cikin laifi, ina roƙonka Allah ka yafe masa, ka hana shi aikata haka a gaba, mu kuma ka kiyaye mu daga abin da ka jarabce shi da shi. Sannan ka je kai masa nasiha, kai masa addu'a. Maimakon haka sai ka ɗauki wannan damar kake zuwa kana faɗa wa mutane, kana gaya musu ai wane yayi kaza, ai wane ya aikata kaza, ai wane yayi kaza, domin ka ɓata shi, ka saryamar da daraja, ko ka jawo ana zagin sa. To wannan duka yana ƙarƙashin giba, wanda in mutum yayi sai ya nemi gafara wanda yawa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shirarul khalqi almasha'una bin namima, albaghuna lil bura'il aib, almufarriquna bainal ahibbati. Waɗanda suke aikata abu uku a cikin al'umma, manzo Allah ce duk a shararai tantirai babu kamar su. Duk wanda yake da ɗayan uku, yake aikata ɗayan uku a cikin al'umman nan, to manzo Allah ce ana neman ashirari shine lamba ɗaya. Na farko almasha'una bin namima, masu yawo da annamimanci, ka ɗau maganar wannan ka kai ma wannan don ka ɓata alaƙa tsakaninsu, sawa'un wannan ɗa da uba ne, ko aboki da aboki, ko miji da mata, ko ƙungiya da ƙungiya, ko kuma wani ɓangare na siyasa da wani ɓangare na siyasa, kake ta kai gwauro ka kai mari don ka ɓata tsakaninsu. To wannan in ana neman tantirin ashirari, manzo Allah ce an ganka an same shi. Na biyu almufarriquna bainal ahibba, masu raba tsakanin masoya. Duk sanda kaga wani da wani suna soyayya, sawun soyayyar nan ta aure ce tsakanin miji da mata, ko soyayyar nan ta haihuwa ce tsakanin ɗa da uba, ko soyayyar nan ta soyayya ce ta sha'awa tsakanin miji da mata, ko kuma abokai da abokai, kawai sai abin ya ɓata maka rai kake ta zariya tsakaninsu, kaga ka haifar da husuma da gaba da ƙiyayya da rigima tsakaninsu. To wannan kai ma ana neman tantirin ashirari, idan aka ganka to an samu lamba ɗaya. Sannan ya ce albaguna lil bura'il aib, masu nema wa marasa laifi laifi, kai ta kwakwale kwakwale sai ka gano laifin mutum, wanda kuma duk aka masa bincike mai kwakwaf sai an gano laifinsa. Wanda baya laifi kwata-kwata shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shine ciki da bai ɗinsa mai kyau ne. Amma duk wanda ka ƙulla ido ka dinga bin sa sai ka gano kurakuransa. Saboda haka tunda Allah bai bayyana maka kurakuran ba, to bai kamata ka zo kana bincike akan wani ba, kamata ya yi bincike kai a kanka, ka ga me kake yi mai kyau, ka gode wa Allah kuma ka ƙara yawansa. Me kake yi na kuskure ka rage shi kuma ka nemi gafara Allah. Amma in ka shagala da aibubbukan wasu da bincike akan laifin wasu, to ƙarshe za ka manta da naka laifin, sai naka laifin ya ta taruwa, kuma can kana can kana ta bincike akan mutane. Mai yiwa laifin ma da ka binciko ɗin sun nemi gafara Allah ya yafe musu, kai kuma kana nan kana ta. To manzo Allah ya ce in an same ka to an samu cikakken tantirin ashirari. Da haka mu kiyaye bakunanmu, mu kiyaye mutuncin ƴan uwanmu da dukiyarsu da rayukansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullul muslimi alal muslimi haram damuhu wa maluhu wa irduhu. Haramun ne akan kowane musulmi ya taɓa dukiyar ɗan uwansa musulmi ta kowace hanya in ba shari'a ce ta bashi dama ba. Haka haramun ne mutum ya taɓa jinin ɗan uwansa musulmi ta hanyar kashe shi ko nakasta shi. Hakanan kuma haramun ne mutum ya taɓa mutuncin wani ta hakan yi masa ƙage ko ƙazafi ko kuma yaɗa wani abu da ya gano wanda wannan mutum yake aikata na kuskure, maimakon ya masa nasiha ya masa addu'a.
Na'am. Malam, wannan kuma ya ce ya zalunci ubangidansa ne a cikin sha'anin dukiyarsa. Sai ji tsoron Allah ya je ya nemi afuwa a gun mai gidan nan nasa, kuma ya ce ya yafe masa. Amma da matsuwa ta kamo mai gidan nashi sai ya kirawo shi ya ce gaskiya shi fa ya janye yafiyan nan da ya masa. Ya ce to yanzu zai biya shi dukiyar ne ko kuma dai yaya za a yi?
To idan ka tabbatar kana da shaidu akan lokacin da ya ce ya yafe maka, ba shi da iko daga baya kuma ya zo ya tashi wannan yafiya.
Domin da zarar ka ce ka yafe, a wajen Allah an goge wannan. Kasancewa ka da ka ce baka yafe, wannan kai ya shafa. Matuƙar wato ya yafe ɗin kuma ya tabbatar da nau'in laifin, ba wai dungu kai masa ba. Misali kai ma dungu da Allah yafe min, ya ɗauka abu ne ƙanƙani, ashe abu ne mai yawa. Ka cinye masa miliyan 5, sai ka zo ka ce wallahi na ci maka 100,000, ka yi haƙuri ka yafe min, ya ce na yafe ma.
Ko ya ce ‘yan kuɗi.
Ko ya ce ‘yan kuɗi. Daga baya sai ya bincika ya ga cewa ai abin da ka faɗa wato ninkin ba ninki ne na abin da ka cuce shi. To wannan yana iya tada balli, in ya so sai a zo a biya shi waɗanda bai yafe ɗin ba.
Na'am. Sai tambaya daga Al'amin Muhammad Na'ibawa da yake cewa akar makalla, yaya matsayin shan maganin tauri da nufin kada duk wani ƙarfe ya kama mutum?
To magani, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, Allah bai saukar da wata cuta ba sai da ya saukar mata magani. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba ya tambayi waɗanda suka sani. Hanyoyin haɗa magani guda uku ne. Akwai hanyoyi na nassi, a ce Ƙur'ani ya faɗi kaza magani ne, ko hadisin manzo Allah ya faɗi kaza magani ne. Abin da ya rage kawai shine a nemi ƙwararrun da za su iya sarrafa shi yadda za a ba da shi gwargwadon yadda zai dace da ciwon a samu lafiya. Na biyu, akwai maganin da ake samun sa ta hanyar tajariba da bincike. Yau da gobe ne yasa aka auna kaza da kaza, aka ga kaza zai dace ya maganin kaza. To wannan shi ma wato yana cikin magani. Na uku, maganin da ake haɗa shi ta hanyar surkulle da tsafi. To idan maganin za a haɗa shi ta hanyar surkulle da tsafi, sawa'un maganin tauri ne ko maganin ƙarfe ne ko maganin bindiga ne, matuƙar ta hanyar tsafi za a haɗa shi ko kuma ta hanyar surkulle, to wannan haramun ne mutum ya amfani da shi. Amma idan yau da gobe ta jariba ta nuna cewa ga wani ɗan itace ko kuma ga wani icen bishiya, in an ci shi ko an sha shi ƙarfe baya huda mutum. To in an tabbatar da wannan haka ne, ba a sa surkulle ko shirka a ciki ba, wannan malamai sun ce babu komai. To amma me amfanin taurin? Idan mutum ya ga to me amfanin taurin? Shi taurin amfaninsa shine kada a ji maka rauni ko kada a kashe ka. Saboda haka a ƙarshe dai mutum ai mutuwa zai yi. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana, idan misali zaka sha maganin taurin ne dan kai zalunci, wato kana so ka zalunci mutane, kai ka halaka su, in sun iya halaka ka kai kana da kariya. To kaga shan maganin taurin bayan kasancewan maganin bai halatta ba, kuma aikin da zaka yi da shi bai halatta ba. In ko misali wani guri kake shiga don neman haƙƙinka, kuma a gurin ake samun mutane suna farwa mutane su kashe su, sai ka sha don ka kare kanka, sannan maganin kuma bai saba shari'a ba, kuma kai ma ka sha shi don ka aikata abin da bai saba shari'a ba, to a nan gurin ne za a iya cewa ya halasta ka sha abin da bai saba shari'a ba, kuma ka aiwatar da fawar da ƙarfin da ka samu wajen kai ma ayin abin da bai saba shari'a ba wajen neman halal ɗinka, to wannan a iya cewa ya halasta. Amma idan ya zama maganin ta hanyar surkulle da tsafi da sihiri da bokanci da shirka ake samunsa, sannan an same shi kuma a ce watakila ba za a yi sallah ba, ko ba za a ambaci sunan Allah ba, ko kuma ba za a yi bismillah ba, ko ba za ka aikata wani abu na addini ba don kada taurinka ya karye, kamar a ce misali ba za ka yi alwala ba, ko ba za ka yi sallah ba, ko ba za ka yi zikiri ba, ko ba za ka karanta Qur'ani ba, ko kuma Qur'anin kaka karanta guri kaza. To duk waɗannan abubuwa mutum dole ya nisance su, domin wuta Allah da ƙarfen Allah dole ya huda ka.
Na'am. Malam, mun gode ƙwarai da aka samu zarafin amsa waɗannan tambayoyi. Muna addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu riƙa yin aiki da abubuwan da muke saurara, amin. Duka duka ƙarshen shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin kenan, sai kuma lokaci na gaba in Allah ya so za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Kafin sannan kuma nan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da ya saba kawo muku shirin, da kuma Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, Allah ya saka masa da alkhairi, da ke ɗaukar nauyin kawo muku, da duk masu taimakawa domin samun nasarar gabatar da shirin, Habib Ja'far Madobi da na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.